أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na darasi daga tarihin musulunci. In ba a manta ba, a zama na baya, wannan shine zama na uku. A zama da ya gabata muna magana kan yadda Allah ya fifita Annabi Adam ala nabina Muhammadu alaihi salatu wassalam akan mala'iku, da yadda aka ce su faɗi su gaishe su masu sujjada. To, abin lura a nan wurin shine a lokacin duka Annabi Adam ba halicci matarsa Hawwa'u ba har lokacin da aka masu sujjada. Sannan kuma da bayan an masu sujjada ɗin za a shigar da shi aljanna. Idan ka bi ayan suratul Arafi za ka ga kafin bayan yi masa sujjada, kafin shigar da shi aljanna ne aka halicci Hawwa'u. Saboda ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. A bakaran ma aka yi faɗa, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Adamu, da kai da matarka ku shiga aljanna ku zauna. To amma kuma a karatun baya dama an yi ba aljanna za su zauna ba, an ce inni ja'ilun fil ardi, ba fil jannati ba. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a bayan ƙasa, ba wai a aljanna ba. Kaga tunda bai ce aljanna ba, ya nuna shi dama zaman su aljanna na ɗan lokaci ne. To wannan kenan. A nan ne bayan an halicce shi sai aka cire daga haƙarƙarinsa na dama aka halicci matarsa Hawwa'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqullaha fin nisa fa istausu, ya ce istausu bin nisa'i khairan fa innahunna khuliqna